Na'am, Dakta, da su da line ya yanke dan waya kira yake cewa wai yana bibiyan karatuttukan ka, kuma Allah sa yana cin amfani, yana amfani da shi, yana fahimta addini. Amma wai ya lura kuma daga Najeriya in aka kira yan siyasa, suka kira malamai, za a yi wani abu da su, ba kiran ka ciki waɗanda suke zuwa gidajen yan siyasan nan. Wai me yasa ne? Yake tambayan kai baka zuwa gidajen yan siyasan nan ana wannan zama da kai da ake da wasu malaman. Wai shi ke shige mishi duhu, me yasa?
To, bari ɗan yi bayani. Ai dama kaman ka taɓa ce mun akwai wani matsala ma da aka ɗan faɗa, kace da ka yi mun tambaya a yi sharhi sai a darasi na gaba. Wannan kamar na yi maka reminder ne, it's just a reminder. Ka gane? To, abin da yasa na farko ba a kira na, sun san kira ni ma ba zan je ba. Ka san dalili? In na je ni ma, maganan da zan faɗa ba dai musu daɗi ba, ba kuma dan yi musu muwafaka abin da suke na zalunci ba. Ko baka gane ba ne? Abu na biyu, magabatanmu ba su yarda da yawan zuwa gidan gwamnati ba. Su a wurinsu ma in kana yawan ana ganin malami zuwa wajen gidan gwamnati, wannan yana destroying din image ɗinsa. Ka gane? Ba a respecting ɗinsa. Wannan fa idan an san shugabanni azzalumai ne. To kaga yanzu idan ni ina up and down a zuwa wajen 'yan siyasa, to kaga sauran mutanen gari awam za su ga cewa ni ma ɗaya nake da wannan malaman, ina zuwa raraka, ina zuwa kwaram, ina zuwa neman abinci, kamar na ɗauki abin as a business. Sai sa gwamnatin da na yi ta ma a shekarun baya, ban je gidan gwamnati sau biyu ba har ta gama, ban je ba. Wannan gwamnatin ma ba na zuwa. Saboda me? Saboda in kare mutunci na, mutuncin da'awa na. Ni da'awa na tafi mun komai. Ba wadda ya sai zo ya ce ya gani gidan gwamnati an ɗauki kuɗi an bani, ko an ci abinci da ni, ko mun je mun sha ruwa da gwamna, ko an yi wani taron siyasa ka gani gidan gwamnati. Ba na wannan, kuma insha Allah ba zan yi ba, Mr. Fuadu.
Dan waƙa ji bayani.
Ba na yi ba kuma zan yi ba. Wannan shine dalili. Meeting zaka ga an tara malamai a gidan gwamnati, amma zaka ga an nuno a kyamara, a bidiyo, ba za ka gani a cikin su ba. Ba zan je ba.
Duniya kun ji wan Kibla FM, kun ji bayani game da wannan tambaya bakin Dr. Idris.